One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Uduaghan da mijinta sun shirya kotu kan zargin ɓata suna da mataimakin shugaban majalisa Nwebonyi. Sanata Onyekachi Nwebonyi, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, na fuskantar yiwuwar gurfana a kotu saboda wasu kalaman ɓatanci da ya yi kan Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan da mijinta, Chief Emmanuel Uduaghan. A wata takarda da lauyoyin mutanen biyu suka aika a ranar 27 ga watan Maris shekarar 2025, sun buƙaci Nwebonyi da ya bayar da haƙuri a bainar jama'a cikin kwanaki 14, in ba haka ba za su ɗauki matakin shari'a a kansa. Ana zargin Nwebonyi da furta waɗannan kalamai a wata hira da aka yi da shi a News Central TV, inda ya nuna shakku kan yadda Akpoti-Uduaghan ke yawan tuhuma da kuma cewa aurenta da Chief Uduaghan yana da alaƙa da matsin lamba. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da Akpoti-Uduaghan ke ci gaba da ƙarar shugaban Majalisar Dattawa, Godswill Akpabio, bisa zargin cin zarafi da amfani da ofishinsa ba bisa ƙa'ida ba. Ku kasance da mu don samun ƙarin bayani. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ya san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.